Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanku yan uwa da warhaka, kuma barkanku da sake ziyartar channel ta Abdul Tech, da fatan kowa da kowa na lafiya. Kamar yadda kuka sani, muna kan bidiyo akan abin da ya danganci Binance, yanda ake rajista, yanda ake waye waye. Mun yi bidiyo uku. To yanzu muna zami na huɗu insha Allah rabbi. Wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, Allah duk wanda ya samu zai kalla. Allah na roƙon sa Allah ya samu ya nutsu kafin ya kalla wannan bidiyon, saboda nan ne abu mai matuƙar amfani wanda zaka dinga siyan coins kuma ka siyar. So da mutane suna mana complain akan cewa wani in ya je siyan coins ya tura kuɗin ma zai ga ba a masa releasing na coins din nasa ba, wani kuma ya je siya bai san yadda zai yi ba. To shi sa na ce daman zan mana bidiyo, complete bidiyo, kuma mu siya idan ku domin kowa ya gani, ya ga yadda ake, kuma shi ma an zai siya yadda za mu yi, sannan kuma ya lura ba tare da an yi scamming nashi ko an cuce shi ba. Da wata wata muku lokaci mu shiga cikin bidiyon mu fara. Amma Allah kafin mu shiga cikin bidiyon, in wannan shine farkon ziyartar channel ta Abdul Tech, da alamar roƙon ka haƙuri ka danna mana alamar subscribe da kuma like, saboda haka ne da ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga muku uploading akai akai. Kamar yadda kuka sani, da wanda sun biyo mu a can tun a baya sun san mun yi videos akan yadda ake buɗe Binance bidiyo, har darasi uku muka yi. To wannan shine na huɗu, yadda ake P2P. To kamar yadda kuka gani, wannan shine da wallet na Binance, kowa ya san sa. To idan ka buɗe shi, kamar yadda kuka sani, haka fuskan Binance yake, Binance wallet. To kafin dai ka yi wannan transaction, ka tabbata ka yi verifying na wallet naka. Ya za ka gane ka yi verifying na wallet naka? Za ka zo ka taɓa wannan abun, wannan mai kamar mutum. In ka taɓa shi zai buɗe maka kamar haka. Idan ka yi verifying, za ka ana ya ce ma verified, ya nuna ma koren nan. Idan kuma ba ka yi verifying ba, za ga blue, wannan yellow yellow ne za ka gani ana, ba kore ba ne, yellow ne za ka gani, kuma sun ce maka verifying, kuma ba za ga wannan good ɗin ba. In ka yi verifying shi za a yi sun karɓe ka, shi za ga koren nan. Don ka ga wannan koren, already ka yi verify. In kuma baka yi ba, za ka je ka yi verify na wallet naka, sannan sai ka yi wannan P2P transaction ɗin. Ya ake wannan P2P transaction ɗin? Akwai scammers a cikinsu, amma kuma scammers ɗin ba su da yawa. To yanzu dai bari ku ga mu je ga yanda za mu siya directly domin kowa ya gane wa idansa. Kamar yadda kuka sani, wannan sau da dama wannan dai na yi bayani ina ga a bidiyoyin baya abubuwan da suke nan, amma a gaba za mu ƙara bayanin su dalla dalla insha Allah rabbi. Kamar yadda kuka sani, wannan shine home, nan market, nan trading, nan future trading, nan kuma wallet. Nan shine asalin fuskan wallet ɗin. To nan za ka zo ka taɓa wannan wallet ɗin. Idan ka taɓa shi haka kamar haka, zai buɗe maka kamar haka. Nan da kuke gani inda aka sa overview, ga spot, ga magic, ga future, ga spot, wannan P2P. To nan overview, duk abin da yake cikin wa'annan duka zai tattara shi ne da nuna maka a nan wajen overview, ya nuna maka total abin da kake da shi. Nan kuma spot shine inda ake trading da shi, shine asalin wallet ma inda ake ajiye kuɗi kenan. Nan magic trading shi ma daban ne, sai a can gaba, can can gaba za mu yi da future ɗin, a can gaba za mu yi bayanin su. Ga P2P kuma, to a nan ne ake siyan coins, wannan P2P ɗin. Za ka zo ka taɓa wannan P2P ɗin. Bari ku ga mu taɓa namu. Yawwa, kaga kamar da buɗe maka, ya nuna maka P2P gashi nan. To me za ka yi a nan? In kun kula, a nan ya ce buy, sell, transfer, ga USDT, Bitcoin, Boost, BNB, Ethereum. To mu yanzu me za mu yi? Buy muke so mu saka. Taɓa wannan buy ɗin. In ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka kamar haka. Nan USDT, nan BTC, nan USDT, BNB, Ethereum, Naira. Coins ɗin da ake ɗan siya suna sun kai shida ko bakwai ne. Ga su nan da iya wanda za ka iya siya, har naira za ka iya siya. To amma sai ana ba ku shawara, mutum inda trading zai dinga yi kuma kuɗin sa yana kai irin 5,000 ko ya fi, gaskiya yana amfani da USDT ko Bitcoin ko Boost dai haka nan a cikin kuna. Amma yawanci an fi amfani da USDT saboda shine baya faɗuwa. Majority za ka baya faɗuwa, shi bai wuce in faɗi ₦2, ₦3 kuma ya dawo ba, baya faɗuwa. Amma kun ga kamar su Bitcoin, Boost, BNB kuma suna hawan faɗuwa kuma suna tashi. Amma gaskiya to ina ba mutum shawara ya dinga siyan wannan USDT ɗin. To yanzu kamar yadda kuke gani a nan, in zaka siya coins a wajen mutum, me zaka fara duba? Kun ga wannan shi ma siyarwa yake, wannan ma siyarwa yake. In ka jajja hakan nan, kun gani wa'annan duka masu siyar ma wanda za su siyar maka ne. To sannan a nan kun ga a nan saman kun kula ga buy, ga sell. In siyarwa za ka yi, sell za ka zo. In buy za ka yi, gashi nan. Mun yanzu muna kan buy ne tunda mu siya za mu yi. Don ka zo za ka siya coins a wajen mutum, kun ga yanzu wannan bayanansa ne, gashi nan Haruna, gashi nan Ga bayanan sana. To, the first thing me za ka fara duba a nan, za ka duba trade na shi sau nawa yayi. So 2233. Eh, wannan za mu iya siya a zansa. Sannan percentage na shi 82.19%. Eh, wannan ba bare scamming namu ban Allah da wannan yana da garanti tun da har ya trading sosai. Sai ka zo ƙasa nan shi ma ka ƙara duba, in wancan bai maka ba, sai ka dawo ƙasa ka ce wannan fa, eh, wannan ya yi sau 545, yana 99.82%. Eh, wannan ma normal ne, wannan ma ya daɗe a cikin harkar. To amma mene, ba wai daɗewansa a cikin harkan ba, kuma yanzu wannan an yayi trading sosai. To amma limit nashi nawa nawa yake siyarwa? Kun ga limit a nan, wannan yana sayarwa daga 1,000 zuwa 7,200 da gani, gashi nan a nan 72,862.42 yake saya daga na 1,000 kenan har zuwa 72,000. To wannan kuma fa, wannan daga 11,856 ne. A wannan kuɗin su yayi yawa. A to bari mu siya a wajen wannan. Zaka duba, a wannan ma bai mun ba, sai ka ƙara ja haka. Wannan limit nashi ₦5,000. Eh, wannan fa 85,000. A wannan nashi yayi, ya ƙara ja. Ka duba, a wannan 10,000, a wannan dubu kaza. Sai kana dudduba, eh, wannan daga na kaza zuwa na kaza, haka na duba haka. Sannan kuma akwai bank transfer. Kun ga kasan nan, wannan shi bank transfer za a mar, wannan ma bank transfer, bank transfer. Akwai ba bank transfer, akwai kuma wanda ba bank transfer ba. To a kar ka siya a wajen wanda ba bank transfer ba, zai ce releasing ko wani abu ko waye. A no, ka siya a wajen wanda zaka masa bank transfer. Kun gani, bank transfer. To me ya zamu yanzu? Mu bari mu gwada siyan na 1,000 a wajen wannan akan idan mutum da ya ce nashi daga 1,000 ke sayarwa. Sai mu zo mu taɓa buy, ka taɓa buy wannan. Don ka taɓa, mene za ka yi? Ok, mu yi refreshing, bari mu ɗan yi refreshing. Ya ɗauke. Bari mu dubo wani mai 1,000. Network namu ne ɗan riƙe. To kuma da muka refreshing wancan in ya canza. Yawwa, kamar yadda kuke yin, ga wani anan shi ma trading sau 1,680, yana 79.96%. Eh, yana ma yana da kyau. So yana sayarwa USDT akan 500 da kobo shida. Kun gani, 506.36 naira. To daga 1,000 zuwa 5,000 wannan yake sayarwa. To eh, wannan za mu iya siya zan bari mu gwada siya, buy. In ka taɓa buy, zai buɗe maka kamar haka. Sai ka ce to, sai ka rubuta masa nan kuɗin da kake son. A 1,000 ne, a zai wuce 1,000 ma dai, gashi nan har zuwa 5,000 dai abin da yake da shi kenan. Eh, to mu muna so mu sayi 1,000. Bayan mun rubuta masa anan, sai mu sa buy, gashi nan buy USDT, kun gani, sai mu taɓa. To yanzu already za a yi alerting nashi akan cewa ga wani ya zo zai siya coins a wajensa. Zai duba shi kuma zai jira mu masa payment. To me anan? Pending payment. Kun gani, time remaining, kun gani, minti 15 aka bamu. Kun gani, ga 1,000 zan tura masa, ga price ɗin da yake sayarwa, ga kuma coins ɗin da zai mun releasing, gashi nan anan. To nan kuma kun kula, gashi nan payment method bank, gashi nan. Wannan shine to inda zaka taba yi ka masa transfer kuɗin sa wannan. To bari mu taba muku gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan already ya nuno mana. To me ne yanzu zamu yi anan? Kun gani, gashi nan pay the seller, ka biya wannan wanda mai siyarwa, ka biya masa, ka biya sa kenan kuɗin, sannan sai ma releasing. To kun gani anan, ga sunan da yake kan account ɗin, ga bank account ɗin, ga nan sunan bankin Kuda Bank, gashi nan akan idon ku, gashi nan kun gani. To yanzu me za ka yi? Sai ka je ka masa transfer. Ya za ka masa transfer? Yanzu misali a wannan wayan da muke miki bidiyon, inda a ce sim namu na wanda yake kan bankin mu yake kai yana kai, ko a shi za mu iya mai baka hakan nan, mu shigo hakan nan, sai mu masa transfer. Me za ka yi? Sai ka zo ka shiga ka saka pin na bankin ka, sai ka musu transfer. To amma kafin nan ya za ka yi? Yanzu misali bari mu shiga ku ga, bari mu koma nan, gashi nan account number. Wannan ɗan ƙaramin abu in ka taɓa zai ma copying account number. Wannan ɗan ƙaramin abun nan zai ma copy. To amma mu yanzu a ƙaramin waya ne za mu yi masa transfer. Ko a ƙaramin waya wannan naka yake. Yanzu misali masu amfani da waya guda biyu, yanzu misali kuna amfani da waya biyu, ƙananan sim naka yana ciki browsing, wannan sim naka na browsing kuma yana babban waya, to za ka iya masa transfer ko a ƙaramin waya. Mu ma yanzu a ƙaramin waya za mu masa, sai mu shiga cikin ƙaramin wayan mu, sai mu masa transfer. Bari mu tsaye da bidiyon mu masa transfer nairansa 1,000, in ya so sai mu dawo. Yawwa, kamar yadda kuka gashi yanzu already mun riga mun masa transfer kuɗin sa. Bari ma ku ga, bari mu nuna muku gani da idon ku. Kun gani, gashi nan a ƙaramin waya ne, gashi nan mun masa transfer. Kun gani, transfer successfully.
In kun kula ma, an mun fita ma mun yi back, gashi nan har an cire kuɗin. Kun gani, gashi nan har an ce har an tura masa kuɗinsa. To yanzu mene ne za mu yi next? Abin da za ka yi shine, bayan ka already ka riga masa transfer, kuɗinsa ya tafi, sai ka zo ka taɓa nan transfer next wannan, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa, sai ka jira, aka ɗan jira, aka ta jira. Ba za ka taɓa komai ba, kar ka yadda kai cancel fa in ka tura masa kuɗinsa. Nan ma kar ka taɓa a wannan a fail wannan, kar ka yadda ka tura shi, kar ka yadda ka taɓa shi, ka jira. Sai ka ɗan jira, su kuma za su yi alerting nashi akan cewa eh, ka tura masa kuɗinsa. In ya gani, shi kuma zai ma releasing na coins naka. Bari mu jira ya mana releasing ɗin, in ya so sai mu ci gaba. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kun gani, da muka tsaya muna jiran sa kawai. In ka yi payment, dama na gama, za ka jira ne, ba za ka taɓa wani abu cancel ko wani abu ko za ka jira shi ne. Za ka jira, za ka jira. Idan ma bai ma releasing a lokacin ba, already ina ga bai hau online ba ne, amma za su tura masa text a lokacin, ta masa text a wayansa cewa eh, ga wani nan ya zo ya tura ma kuɗi, kuma zai ga kuɗin ya shigo. Shi kuma take zai hau online sai ma releasing na coins naka. Yana maka kawai za ka kalla already nan wajen an turo ma. Kun gani, deposit into your wallet, sai ka taɓa kawai done. Aha, kun gani, order completed. Kun gani, gashi nan already ya riga ya tura mana coins namu. Sai ƙasan nan kuma, in ka jawo ƙasan nan, za ka ga positive, negative. In ya burge ka, sai ka taɓa masa positive, saboda shine zai bashi wannan percentage, wannan 90 something percent wanda mutum zai sa ya je ya siya a wajensa. To mu yanzu bari mu taɓa masa. Yawwa, kun gani. To already yanzu mun riga mun gama order sa kenan. Kun kula, bari mu jawo sama ku ga. In kun kula, gashi na a sama, kun gani, Binance P2P order last four digit pin has been completed. Kun gani, the seller has released 1.97 USDT to your P2P wallet. Kun gani, already ya riga tura mana. To kawai sai mu yi back, shikenan, ya riga tura mana kuɗin mu, order mun gama order mu kenan. To sai ka yi yaya? Kun gani, gashi nan anan, kun gani, a cikin P2P in kun gani, gashi nan ya riga ya zo. To yanzu misali a ce ka sai irin diya ko na 10,000 ko na 20,000 ka siya. Kun gani, gashi nan USDT. Kun gani, wannan mun gwada muku ne sa muka siya dan kaɗan. Gashi nan akan idon ku, gashi nan. To yanzu mene za mu yi the next? Next abun da za mu yi shine, in ka sai ka zo ka turo shi zuwa wannan nan wajen spot wannan. In za ka trading nashi fa kenan, sai ka turo shi zuwa nan spot. In za ka turo shi zuwa spot, ta yaya? Za ka taɓa wajen transfer wannan. In ka zo ka taɓa shi, in kun kula a nan gashi nan transfer, sai ka taɓa shi na biyun nan. Yawwa, kun gani, in kun kula, from P2P wallet to spot wallet. Me za mu sai mu taɓa wajen Bitcoin wannan, sai mu canza shi zuwa coins ɗin da muke da shi, USDT, gashi nan. Sai ka rubuta adadin in da yawa ka sai ka rubuta adadin abin da kake so ka mayar, in kuma duka ne, max kawai. Kana taɓa, kun gani, sai ka rubuta, sai ka taɓa transfer wannan. Kana taɓawa, yawwa, yanzu za su ebe shi daga nan, za su mai da shi zuwa spot wallet. Kuma bari mu refreshing ku ga, za ku ga babu. Kun gani, sun ebe shi, babu, ya dawo spot wallet. Bari mu taɓa spot wallet kawai, bari ku tabbatar. Kun gani, gashi nan, kun gani, dangwal akan spot wallet, gashi nan da idon ku, kun gani. To sannan in za ka yi trading nashi ne, sai ka je sai ka zo wajen trade nan, sai ka yi trading. A nan gaba yanzu kuma za mu yi magana akan yadda ake yin trading insha Allah rabbi. Yanzu dai mun nuna muku yadda zaka siya coins. In dai har ka bi yanda muka bin nan kuma da yadda muka faɗan nan, babu wanda zai cuce ka kuma babu wanda zai ci kuɗin ka. Zaka siya abu lafiya kuma zaka siyar lafiya. Kuma yanzu misali zan muku, idan kana so ka siyar yanzu daga nan wajen, shi ma sai ka ƙara taɓa nan, ba yana spot wallet, sai ka taɓa transfer. In ka taɓa transfer, kun gani, zai ƙara ce maka from spot wallet to P2P wallet. Eh, muna so haka ne. To ya zami? Sai mu taɓa, tunda USDT muke da shi, sai mu yi haka, sai mu taɓa max, sai mu sake taɓa transfer, mu mai da shi zuwa P2P wallet kenan. Kun gani, you have successfully transferred your assets, kun gani, to your P2P wallet, starting trading now. To kun gani, kun gani, already yanzu ya dawo. In kun kula, ya dawo cikin P2P mu. Bari ku gani. Kun gani, ya dawo cikin P2P. To yanzu haka za mu iya mu ƙara siyarwa, yan mu taɓa sell. Ba na so da bidiyon ya tsawon da za mu siyar ma a gaban ku gani, a ƙara kuma turo mana kuɗin mu. To haka ne za ka yi ka siya kuma ka siyar. In siyarwa za ka inga taɓa sell yanzu misali haka. Yawwa, kun gani, wannan yana siya akan 885, wannan yana siya akan, gashi nan kowa da farashinsa. Ko iya siya kawai za ka yi, ka siya mai yawa ka siyar, ka siya mai yawa ka siyar, hakan nan za ka iya kai kuma za ka ɗan samu alherin ka normal, ba matsala. Kuma wannan duk masu siya ne.
Amma in kun kula da abin da na faɗa muku, kun gani wannan naira fiat balance, bari mu ga cewa za mu sayar masa ku ga. Kamar na kuke gani, ba kowa ne yake payment da bank transfer ba. Kun gani majority su kun ga nan duk bank fiat balance ne, wani wannan ne da ban bar mu yi refreshing na page ko za su kawo mana masu wannan. Haka da za ka yi ka sai bari za mu muku bidiyo akan yadda za a siyar in ba na so bidiyon ya tsawo. To za mu tsaya a haka insha Allah rabbi. Ga wanda bai gane wani abu ba zai iya mana comment ko kuma mana magana a description ko magana a WhatsApp, insha Allah rabbi za mu ba shi amsa. Kar ku manta lalata danna mana alamar like, saboda hakan ne yake ba mu ƙarfin gwiwa. Wassalam.